Jami'an tsaro sun cafke wani fitaccen mabiyin addinin gargajiya, Balogun Abba, bisa zargin ƙona Alƙur'ani mai girma. An rawaito cewa lamarin ya faru ne bayan wallafa wani bidiyo da ya nuna shi yana ƙona Alƙur'ani, kuma aka shigar da shi ƙara. Lamarin ya haifar da cece-kuce tsakanin mabiya addinai a jihar Oyo, inda aka yi kira ga zaman lafiya da girmama addinai. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Jami'an tsaro sun cafke wani fitaccen mabiyin addinin gargajiya mai suna Balogun Abba, wanda aka fi sani da Odofin na Iseyin, bisa zargin ƙona Alƙur'ani. Lamarin dai ya fusata mabiya addinin Musulunci a jihar, inda suka yi kira ga hukuma da ta ɗauki matakin da ya dace a kansa. An kama Abba ne a ranar Laraba 8 ga watan Janairun 2025 bayan wallafa wani bidiyo da ya nuna yana ƙona Alƙur'ani a shafinsa na sada zumunta mai suna Oro Yoruba TV. An kama Abba kan ƙona Alƙur'ani. Wannan kafa ta Yaura TV ta rawaito cewa wasu mabiya addinin Musulunci sun rubuta ƙorafi ga hukumomin tsaro kan bidiyon da Abba ya wallafa. Bidiyon, wanda aka wallafa a ranar 23 ga watan Disamban shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita, ya nuna Abba yana ƙona Alƙur'ani, wanda hakan ya haifar da rashin jin daɗi tsakanin mabiyan addinai. Wani jagoran mabiya addinin gargajiya, Abdulazeez Adebola, wanda aka fi sani da Tani Olohun, ya tabbatar da kamun Abba. Tani Olohun ya wallafa a shafin Facebook cewa an ɗauki Abba zuwa Eleyele, Ibadan domin gudanar da cikakken bincike. Ra'ayoyin jama'a a kafafen intanet. Lamarin dai ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda wasu ke Allah wadai da aikin, yayin da wasu ke kira ga girmama addinai daban-daban. Wasu na ganin irin wannan aiki na iya haifar da rikici tsakanin addinai, yayin da wasu ke cewa ya dace mabiya addinai su guji duk wani abu da zai tayar da hankali a cikin al'umma. Duk da haka, Tani Olohun ya bayyana cewa akwai matsaloli da mabiya addinin Isese ke fuskanta, yana mai kira ga Yarabawa su tashi tsaye domin kare addinansu. Buƙatar zaman lafiya a Oyo. Masana da shugabannin al'umma sun yi kira ga mabiya addinai daban-daban da su yi taka-tsantsan wajen mu'amala da juna. Sun bayyana cewa ya kamata kowa ya girmama addinin juna domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasa. A yanzu haka dai ana gudanar da bincike domin gano gaskiyar lamarin da kuma ɗaukar matakin da ya dace. Muhimmancin girmama addinai. Lamarin ya ƙara jaddada muhimmancin zaman lafiya da girmama bambancin addinai a faɗin Najeriya. Tuni dai masu sharhi suka yi kira ga hukumomi da su tabbatar da adalci yayin bincike, tare da gujewa duk wani abu da zai ƙara tayar da hankali a cikin al'umma.